الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafi mai taken Aqidatu Tauhid na wallafan babban malami a Sheikhul Allama Ustazu Doktor Fauzan Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Wanda wannan shine insha Allah ta'ala darasi na 11. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. A cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yau mun tashi da ruwa. Mu kuma tsarin da muka ɗauro a kai shine ruwa baya hana karatu, ni'ima baya hana karantarwa. Saboda haka in dai ana ruwa ba ruwa yayi ya kasance kamar da bakin ƙwarya ba, insha Allah ta'ala akwai karatu. Yadda muke ibada na sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i, to haka karatu shi ma ibada ne. Fatan da muke Allah madaukakin sarki ya sa mu yi domin Allah, kuma Allah ya kara mana istiqama. Na juya ta gefe na sai na ga Abdulaziz nan, ɗa ga babban ɗa namiji ga malaminmu Sheikh Dr. Tauhid Al-Mujaddid Tauhid في أصلنا الحاضر في إفريقيا رحمه الله. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Muna amfani da wannan dama, wannan majalisi bi sifa amma Mala Abdulaziz, muna ma ta'aziyya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ji kan malamin mu, kuma Allah ya baku haƙuri da kuma juriya na rashi. Allah madaukakin sarki ya yi wa rayuwarka albarka. A ga lokacin da malam ya rasu ma baya kasan nan, a 'yan kwanakin nan ya dawo. To Allah madaukakin sarki ya albarkace ka tare da kannanka gaba ɗaya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara mana haƙuri duka. Insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatu daga inda muka tsaya. A wancan satin mun gama da babi na biyu ko alfaslus sani. Yau za mu shiga alfaslus salis, fasali na uku. Malam ya ce alfaslus salis, fasali na uku a cikin wannan littafi na Aqidatu Tauhid, ya ce alkaunu wa fitratuhu fil khudu'i wa ta'ati lillah. Duniya, abin da ake nufi da alkaun shine universal global gaba ɗaya da dukkanin nau'ukanta, nau'ukan duniya da muke da su guda takwas ranar muka yi magana ko tara ne wanda bincike tabbatar da su, wanda aka sani kenan. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ai a da abin da geographers suka tabbatar, wayannan universal global din guda nawa ne? Da bakwai ne. Da bakwai ne. Daga baya bincike ya tabbatar da akwai guda nawa? Yanzu daga baya aka sake karawa, yanzu an samu ilimi ya tabbatar da bincike ya tabbatar da muna da su guda nawa? Guda tara.
To akwai wasu, wa ma utitum min al-ilmi illa, saboda haka a ci gaba da bincike, watan wata rana Turawa su gano hala ba mamaki iya abin da suka sani kenan. So alkaunu, duka wannan universal global din da muke rayuwa a kansa, wa fitratuhu, wanda muke rayuwa a kai da wanda ma muka sani da wanda ma ba mu sani ba, wa fitratuhu, da asalin halittan da Allah madaukakin sarki ma wannan duniyan da kuma duniyan ma da ba mu santa ba, fil khudu'i, dukkaninsu sukan yi sunkuyo da tsantseni wa Allah subhanahu wata'ala, wa ta'ati lillah, da kuma biyayya wa Allah. Abun nufi, da kai da duniyar da abin da ke cikinta gaba ɗaya, dukkaninku kuna yin sunkuyo wa Allah subhanahu wata'ala da yi masa biyayya, sawa'un ka sani ko baka sani ba. Da za mu zo mu karanta a cikin babin za ku ji. Ko da kafiri ya kai makura wajen yin ilhadi da kin Allah Maɗaukakin sarki, ko da ya kai makura wajen yin ilhadi da ƙetare iyaka akan bid'o'i, ko da ya kai makura wajen ɗaukan Shehu in ya sai a matsayin majibincin lamarinsa, kamar ya sani sajiyarsa da halittar da Allah ya masa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa asalin halittarsa ta yi biyayya wa Allah Maɗaukakin sarki, ko da shi a zuciyarsa yake. Wannan shine karatun da za mu yi a yau. Allah ya datar da mu. Malam ya ce inna jami'al kauni bi sama'ihi, dukkanin wannan duniyan da muke gani, bi sama'ihi, da samansa, wa aradihi, da kuma ƙasansa, wa aflakihi, da kuma duniyoyin da muke da su a sama, kamar duniyan wata, duniyar rana, duniyan tauraro, su ne al-aflak. Wa kawakibihi, al-aflak duniyan wata kenan za mu ɗauka da kuma duniyar rana, wa kawakibihi, da duniyan taurari, wa dawabihi, da wato ainihin dabbobin da muke gani suke rayuwa a ƙasa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Wanda akwai binciken da suka yi, ina tsammanin research ne da aka yi a 20 ina tsammanin 2020 ne ma, nan baya kaɗan. Suka binciko akwai wata halitta wacce ta rayu kusan shekaru 10,000 baya aka yi ta, yanzu babu ita. Amma da kwakwame-kwakwamen Turawa suka je suka kwakwabo wannan halittan yanzu haka, wanda ana ganin matsala ce ma wannan duniyar idan ta shigo. To kaga research ɗinsu da wab ɗin da suke iya gani, sai dai kaga dabban da ka gani ka sani kawai. Allah madaukakin sarki akwai dabbobin da ya yi su wanda kawai mene, wanda kuka gani ilimin ku ya tsaya akai. Akwai waɗanda kuma Allah ya yi su sun wuce a baya. Sun ce binciken da suka yi akan dabban, sunan dabban ya dan kwanta min haka. Akwai wanda ya bincika akan wannan? Malam Umar, me sunanta? A Dinosaurs ne? Ita ce ko? Eh, yawa. Tana da wani suna, ko wani suna da na gani akan binciken da suka yi din. So binciken da aka yi, dabban ta rayu kusan 10 years, abin nan, wato 10 centuries ago fa ake magana. Shekaru 10,000 baya ta rayu, wanda babu a yanzu, babu ita. Amma da kwakwabe kwakwaben su suka nemo halittanta, suke neman su tayar da ita, wanda idan ta taso matsala ne ma wannan rayuwar da muke ciki. To kaga Allah madaukakin sarki da ya halicce ta, ya shudar da ita a shekaru 10,000 a baya. Al'umman da suke rayuwa a wancan lokacin, ba mamaki ƙarfin su da halittar su ya dace da irin ta. Al'umma wannan lokacin fa ta iya yiwa hala duk yadda kuke ganin kuna da ƙarfin tattalin arzikin ku da kayan aikin ku, idan wayannan dabbobin suka ballo, missile ɗinku ba za su iya tare su ba, nukiliyoyin ku ba za su iya faɗa da su ba, ta iya yiwa. To kaga haka Allah madaukakin sarki yake, ya halicci abubuwa da yawa wanda kuka sani, wa yakhluqu ma la ta'lamuna, sai dai ku san abin da za ku sani. Wannan dai gwada maka ƙarfin izza da iko na Allah subhanahu wataala wajen halittar abubuwa. Shine ya ce wa shajarihi, bayan dabbobi, bishiyoyi da Allah madaukakin sarki ya halitta. Kana iya samun bishiya mai shekara 50,000 a duniya, abin nufi 150,000. Kana iya samun, ka samu dabba, ka samu bishiya mai shekara 10,000, bishiya mai shekara 20,000 tana rayu. Haka Allah madaukakin sarki yake. Yace wa madadihi, da abubuwan da ke juyuwa a wannan duniyan, abubuwan da suke kewayawa a cikin duniyan nan, dukkaninsu Allah madaukakin sarki shike gudanar da su. Wa barrihi, dandamalin ƙasa, Duk abubuwan da ka gani a dandamalin ƙasa na tsandauri, Allah madaukakin sarki shike gudanar da wannan al'amarin. Wa baharihi, da kuma tekuna da koguna, Allah madaukakin sarki shike da mallakan wayannan abubuwan kuma shike gudanar da su. Wa mala'ikatihi, mala'iku na Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki shike gudanar da al'amarin su. Da su ibadun ne mukramun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wayannan mala'iku kenan. Shi yasa hadisi ya tabbata Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada, ya ce khuliqal mala'ikatu min nur, ya ce an halicci mala'iku ne da mene? Da haske. Sai ya ce wa khuliqal janna min marijin min nar, an halicci aljanu ne da mene? Da harshen wuta. Sai ya ce wa khuliqa adam mimma wusifa lakum, ya ce an halicci annabi Adam ne da abin da aka siffanta muku, shine mene? Shine laka. Har kaga shi ne yake fada khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. To kaga kenan dukkanin abin da Allah ya halitta na mala'iku, wayannan dukkanin su Allah madaukakin sarki ke da ikon gudanar da su. Sai ce wa jinnihi, da aljanu. Aljanu gida gida ne, kunna tsara'ika kidada. Akwai aljani mai jiki da da iya rikewa, akwai aljani wanda shi ba jiki ba ne, iska ne. Aljani mai jiki shine da iya taswili, ya shiga jikin bera, ya shiga jikin jaba, ya shiga cikin mene, maciji, duk suna iya yi, ko jikin dabbobin jeji. To amma akwai aljanin da iska ne, ko da yana so ya zama wani abu na daban ba zai iya zama ba, halittar da Allah madaukakin sarki ya masa. To haka su ma Allah madaukakin sarki ya yi su, amma dukkaninsu menene? Dukkaninsu bayin Allah ne, kuma babu wanda ya fi ƙarfin Allah a cikinsu. Wa insihi, da mutane, shi ɗan adam, Allah maɗaukakin sarki da ya ɗan adam sai ya bashi wata daraja da kima, irin daraja da kiman da ya ɗaukaka shi akan sauran me? Sauran halittu. Allah ya ce walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna. Shi yasa muka ce ba mu yarda takalmin annabi ya fi kowa ba, saboda wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Saboda haka takalmi na cikin alkasir. Amma idan aka ɗauko sifa na takalminka da takalmin annabi fa, takalmin annabi ya fi takalminka. Amma takalminka ya fi takalmin annabi ya fi ka daraja, bai fi ka daraja ba. Wannan sai an kawo aya ko an kawo hadisi. Saboda shi dan adam shine wa kusan rabin wannan duniyar da kake kallo. Wala karkarramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Saboda haka sai an samu nasi sarihi da manzo Allah zai ishara akan wannan. To kuma wayannan takalma da ake yawo da su a cikin social media, a ce ga takalmin annabi sai a rubuta sallallahu alaihi wa sallam, ga rigan annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi wayannan takalman annabi ne, rigan annabi ne? Su'alul ladhi yatra nafsahu. Wannan shine ayan tambayan da ya kamata kai, ta ina ya zamo na annabi? Me zai tabbatar mana da na annabi ne? Dillalai sharri, jakadun kazafi, yan bid'a. Yawa, ka san su komi kasuwanci ne a wajen su. To wannan ma kasuwanci ne. A je a ɗauko hoton wannan a ce na annabi ne. Baka ga wani ruɗaɗɗe da sunan Shehu a Kano ba, da ya je ya samo gashin wani a Misra aka yanka masa. In ya tabbata a Misra ma ya samo gashin kenan. Ya zo ya tara jahilai. Muƙaddami ne daga cikin muƙaddaman Ƙadiriya, ruɗaɗɗe, ruɗaɗɗu ƴan uwansa suka bi shi, wai gashi ne gashi nan, aka zo aka saka a kwalba. Bid'ar farko shine fara tara mutane ya gwada musu gashin na annabi ne. Bid'ar farko a nan ta tsaya. Ka san ita bid'a mota ce wacce bata da burki. Shekara na gaba sai aka fara tara mutane a yi bikin wannan gashin a matsayinsa na gashin wa. Yanzu bid'ar ta kai ma an fara, sai aka samar da wa kai kuɗin shiga. Bid'ar ta samar da bikin wanke gashin. Suna nan yanzu ya ajiye rana a shekara, akwai ranar bikin wanke wannan gashin. Yawa, za a iya sa kuɗi wanda zai shiga ciki shiga 5,000, in da ka ga gashin kuma 10,000, ai kaga shi kuɗin shiga ya samu allazi. A to matakar mutane, Malam Usman, mutane suka ce ba za su tsaya su fahimci addinin su yadda yake ba, to ai dole su da rudu sun shiga uku ai. Shine.
Gashin annabi gashin annabi ne mai daraja. Kuma sannan a lokacin da annabi yake raye, idan kai amfani da wani abu na gashinsa, ina gani idan za ka yi shirka zai ma nasiha ka bari. A bayan ya rasu, ta ina ka samo gashin har ka gane cewa na annabi ne? Shekara 1000 da wani abu, ta ina? Kuma a tarihi a ina aka tabbatar da annabi ya taɓa aske gashinsa ko ya yanke ya ajiye har ka samu shekara 1400 da wani abu? To Allah za ka tausaya wa mutane malam. Mutane idan ba za su takaitu akan abin da annabi ya gaya musu ba, taraktu fikum sakalain ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di kitaballah wa sunnati rasulillah. Littafin Allah da sunnan manzon Allah. Manzon Allah bai ce muku taraktu fikum sha'araini ba, na bar muku gashi na ba. Taraktu fikum na'alaini ba, na bar muku takalma na ba. Duk manzon Allah bai faɗi wannan ba. Cewa ai na bar muku wasu abubuwa guda biyu masu nauyi wanda idan kuka riƙe su za ku tsira, shine littafin Allah da sunnan manzon Allah. Saboda haka bayan manzon Allah ya riga ya rasu, to abin da muke da buƙata ya mana jagoranci shine Qur'ani da hadisi kawai. Idan ka kawo ka zo ka mana ƙarya ka ce gashin annabi ne, sai mu ce to ta ina ya zamo na annabi? Ka gama ƙarerayinka yawa, sai ka ce mu yi shiru kar mu tanka maka, dan kar mu ce kar, dan muna tsoron kar ka ce mun zagi annabi. Ka jima baka je ka faɗa ba. Ka san haka suke, dillalan sharri ne. Kana fitowa suka yi ƙarya wa annabi, sai ka ce kaza bai tabbata na annabi ba ne, sai su fito su haɗa ka faɗa da jahilai. Shikenan yayi kaza kaza, sai karnuka su fara haushi a kanka. Wannan dalilin ne saka wasu rubabbun malaman Ahlus sunna suke jin tsoro ai. Wai duk abin da ya kama idan za a yi ƙarya wa annabi ko za a ci mutuncin annabi, kai ka tashi ka kare, sai yan bid'a dillalan sharri suke ƙoƙarin su maka sharri, to ka ja bakin ka kai shiru. To mu bakin mu ba zai shiru ba. A haba ha malam, ai ba da mu akan haka ba. In ka ga bakin mu yayi shiru ko ba mu numfashi ne wallahi. Shine kawai. Duk sharrin ka je ka gama sharrin ka kayi ka sako in Allah ya yarda. Shine. Saboda haka wayannan abubuwan, wayannan riguna da ake yawo da su, riga, wando, gashi, takalmi, dukkaninsu babu dalilan da ya tabbatar da na annabi ne. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine in ya tabbata na annabi ne da nassi sarihi, to a kawo mana wajen. Gashin idan na annabi ne, to kawo ta ina ka samo asali har ya zama na annabi. Kuma babu jikokin annabin ne a yanzu? Ta yaya aka yi gashin ya tsallake Saudiya, ya bar Madina ya tsallake Saudiya har ya zo kanka ruɗaɗɗe ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ma a Kano? Akwai rainin hankali a cikin al'amarin na malam. Shine. To ka gani akwai 49 a cikin wannan. To amma mutane laifin shine laifin mutane zaka gani. Yanzu kwanakin baya a nan Kano, wai wani dutse ne aka je aka ga shatin kafa a kansa. Ina jin kun gani a social media ai. Kawai sai mutane suka zo, shikenan wasu suka samu kuɗin shiga a wajen, sai aka zo aka kewaye wajen, wai annabi ne ya tsaya a wajen. Dan Allah kai a tarihi ka taba jin annabi ya zo Najeriya? Dan Allah malam ka taba ji? Ta yaushe annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo Najeriya? Najeriya ma ya zo Kano. Yaushe? Afirka ma ya taba tsallake Misra ya zo hannun tukunna? Ta ma kaga bugaggu rudaddu sun yi fa yadda, kuma an ci kuɗin su akan haka. Ana kai ko an dan yi kyalle ma wajen, in zaka zo sai ka ba da 500 ka je ka hanga. To kaga ko ba ko yayi, shi wanda ya zauna a wajen kaga ya samu kuɗin shiga, ce faɗin gidansa walillahi alhamdu. Da tsayawa ya ce ku taimaka masa fi sabilillahi, ba za ku bayar ba. To tunda ba ku san addinin ku ba, kaga haka za ta cutar da ku. Wallahi ba abin da za ka yi ka tsira malam irin kai riko da Qur'ani da hadisi. Shi yasa za ka kalli dan bid'a ya baka tausayi. To wannan dukkanin su ba su da alaka da abin da ya shafi abin da zai iya gyara maka addinin ka. Manzo Allah ya riga ya gaya mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Qur'ani da hadisi ya isar mana kawai, inshaha intaha shikenan. Allah ya datar da mu. Shine wa insihi da mutane, kulluhu khadi'un lillah, dukkaninsu suna sun kuyar da kayi da mika wuya wa Allah, muti'una li amrihi, suna yin biyayya wa Allah alkauni a wannan duniyar gaba ɗayanta, da abin da ka sani da abin da baka sani ba. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce walahu aslama man fis samawati wa man fi wal ard. Walahu, shi din shi Allah, aslama man fis samawati wa man fil wal ard, Suna miƙa wuya abin da ke cikin sama da ƙasa, dawa'an, a bisa biyayya, wa karhan, ko kuma bisa ki. Abun nufi, Allah madaukakin sarki ya sanya in kai ba za ka yi sujjadan ba, ba za ka yi biyayya ba, to inuwanka mene? Tana yi wa Allah. Sajiyar halittanka tana yi wa Allah madaukakin sarki. Dama wannan ba zai fitar da kai ba, dole sai kai ka amince da shi tunda ya turo maka da manzo. Wa hadainahun najrai, aka baka hanya guda biyu, imma shakiran wa imma kuma. Sannan Allah ya yi ka mukhayyarun ne, kai kana da zabi, kayi mai kyau ya baka aljanna, kayi mummuna ya hukunta ka akan wannan. Kuma ya turo maka da manzo wanda zai zo ya maka gargaɗi akan haka. Allah ya datar da mu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce ballahu ma fis samawati wal ard. Allah shine mamallakin abin da ke cikin sammai da ƙasai. Kullun lahu qanitun, dukkaninsu suna tsarkake Allah madaukakin sarki, suna masa biyayya da kuma sun koyar da kai zuwa gare shi. Allah ya sake cewa walillahi yasjudu ma fis samawati wal ma fil ard. Ga Allah ne suke yin sujjada abin da suke cikin sammai da abin da suke cikin saukai, suke cikin ƙasai. Min dabbatin, na duk wani halitta, wal mala'ika, da mala'iku su ma suna ciki. Wa hum la yastakbirun, ba sa yin girman kai wa Allah madaukakin sarki. Addabba shine dukkanin abin da kullu man yadibbu fil ard yusamma addabba, dukkan wani abin da ke tattaki akan ƙasa ana kiransa da suna dabba. To shi yasa sai Allah da ya ce min dabbatin sai ya ce wal mala'ika, saboda mala'iku su ba ina suke ba, a ƙasa ba, suna sama. An fahimta? Saboda haka faɗin Allah madaukakin sarki ana yana tabbatar da dukkanin wani abin da ke cikin ƙasa yana tsarkake, yana sujjada wa Allah madaukakin sarki, ko ya sani ko bai sani ba. Wa ma min dabbatin illa a wannan ayan da Allah madaukakin sarki yake magana akan cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicci dukkanin wata halitta daga ruwa. Fa minhum man yamshi ala batnihi, daga cikin su akwai mai tafiya da ciki, shine me? Maciji. Wa minhum man yamshi ala rijlain, akwai mai tafiya akan kafofi guda biyu, shine dan adam. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, dubi yadda Allah ya ƙawata ka, ya yi ka a tsaye, ya hahhada ka yadda ya dace. Shine da Allah ya so sai yi ka kana tafiya kamar tinkiya, ba za ka yi kan gari ba, kama sai yi ka a tsaye. Shine wa minhum man yamshi ala rijlaini kenan, wa minhum man yamshi ala arba, dabbobi. Haka Allah madaukakin sarki ya yi su. Kuma bayan Allah ya yi su sai ya yassare mana su. Kai ka san ƙarfin da doki yake da shi da ƙarfin da saniya take da shi, da Allah ya bata hankali irin naka, kai saka sarrafa ta? Ai kai kaɗan. Dubi raƙumi ma, da Allah ya bashi hankali da tunani, ka isa ka tafi da shi? Amma yaro ɗan shekara 15 sai ya ja raƙumi ya kai shi duk inda yake so. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u lin-nas. Haka Allah madaukakin sarki ya yassare mana su. Wa sakhkhara lakum ma fil barri wal bahr, abin da suke doron ƙasa Allah ya yassare muku su na dabbobi da sauransu. To wannan fa shine Allah a koda yaushe yana aiki akan ka, kuma ya sama mana wannan dan mu samu saukin rayuwa. Aya na gaba Allah ya ce alam tara anna Allah, Allah ya ce ashe baka gani ba, anna Allah, lalle Allah, yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard, suna masa sujada abin da suke cikin sammai da abin da suke cikin kasai, washamsu da kuma rana, wal qamaru da wata, dukkanin suna sujada wa Allah, wan nujum da taurari, wal jibalu da kuma me, duwar wasu, washajaru da bishiyoyi, wad dawab da kuma me, da dabbobi, har da dan adam yana cikin wannan. Wa ma min dabbatin wa kasirun minan nas, da kuma da yawa daga cikin mutane. Kenan ashe faɗin Allah madaukakin sarki da yawa daga cikin mutane, kenan da a samu waɗanda su ba sa yin sujada wa Allah din. Haka ne, amma da Allah ya so zai iya yin mu dukkaninmu muna masa mene? Muna masa biyayya wa Allah ta hanyar da ba shirka, ba bid'a, ba komi. Amma Allah madaukakin sarki bai haka fa, sai ɓoye ni'ima, sai ya ɓoye wata hikima irin tasa, sai bari a cikin mu akwai wanda za su yi biyayya wa Allah, akwai wanda kuma ba za su yi mene? Ba za su yi biyayya wa Allah ba. Amma hakan bai saka Allah ya musu uzuri ba, saboda Allah ya ba su zabi. Suna tafiya cikin mashi'a na Allah subhanahu wataala.
Shine wa kasiru minan nas, da kuma da yawa daga cikin mutane. Allah madaukakin sarki yakan yi magana akan wa kasir, ko da akan maganar shirka, ya ce wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa daga cikin mutane da kaga ba sa yin biyayya wa Allah face sai suna masa shirka da wani abu. Idan za a samu mushrikai, da a samu mene? Mu'minai. Wannan kenan. Sai Allah ya sake cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. Allah madaukakin sarki waɗanda suke cikin sammai da ƙasai suna yin sujjada gare shi, tawa'an a bisa biyayya, wa karahan ko bisa kyama. Wanda yake bisa kyama shine wazilaluhum bil ghuduwi wal asal. Haka inuwoyinsu suna yin sujjada wa Allah bil ghuduwi da safiya, wal asal da kuma maraice. Ko baka yi ba, inuwarka za ta yi. Allah kenan. Shi yasa Allah Allah ne. Amma fa bai yarda da zalunci ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Allah baya zalunci. Allah baya zalunci. Shi yasa daga cikin hikima na Allah madaukakin sarki baya yafe zalunci sai wanda aka zalunta ya yafi. Wannan aqidan Ahlus sunna ne. Haka yake. Shi yasa hadisi ya inganta a Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala la yumli liz-zalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah yakan yi sakin talala mai kaman sake daga nesa, daga wane zuwa ga azalimi, hanyar da idan ya riƙe shi bai da inda zai kubuce. Hadisi ya tabbata a Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'addunna al-huquq ila ahliha, sai ce hatta yuqada lishatil jadha'i min shatil qarna. Manzo Allah ya ce Allah zai karɓi hakkoki ya mika wa ma'abuta su, yalla da akuya mai ƙaho da ta tunkuɗi mara ƙaho za a karɓi hakkinta. To sai kai tsammanin azzalimi shugaba da ya zalunci al'umma Allah zai bashi ya tsallake? Allah sai an yi raddul mazalim. Kuma hadisi ne ingantacce a Bukhari, gashi nan again. Manzo Allah ya tambaya ce atadruna manil muflis? Yace kun san wane ne asararre a wannan duniyan? Suka ce al muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Suka ce shine wanda ba shi da abin da a yau idan ya mutu za a gada, ko kuma zai bar wani abu na dukiya. Sai manzo Allah ya ce a'a, al muflis shine wanda zai zo yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin, ga sallah, ga azumi, ga zakka. Sai wani ya zo ya ce wa ƙarshe ta mahaza, ya Allah wane ya zage ni, wa qazafa haza, ya Allah wane ya mun kazafi shi din, wa akala mala haza, ya Allah ya ci dukiya na, an kwashe kuɗin giran ɗinmu na wata na shekara guda a gwamnatinsa ba a biya ba, kuma bai yi magana ba. Ya Allah ya cire abin da ya shafi haƙƙi na taki a raba wa talakawa, ya isa hannunsu bai isa ba, bai gani ba, kuma bai bibiya ba. Wa akala mala haza, ya ci dukiya na. Wa safaka dama haza, ya Allah ya zubar da jini na. Ina al'umman mutanen Zamfara, ina dukiyoyinsu, ina jininsu, ina ƴan uwansu, ina mutanen sama da mutum miliyan 1 da wani abu da aka kora Maiduguri. A matsayinka na shugaba sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Allah sai an tambaye ka. Dole sai an ma tambaya akan wannan. Sai an ma tambaya akan wannan. Yasa manzo Allah ya ce innakum latahrisuna anil imara, ya ce ku kuna kwadayin samun shugabanci ko kuma zaluncin sa ya nade shi ya kai shi wuta. Saboda haka duk wani shugaba da ka gani, daga kan gwamna, shugaban ƙasa, sanata, reps, kwamishina, kansila, ciyaman ɗin masallaci, yawa, shugaban ƙungiya, duk a ɗaure za su zo. Adalcin kai fidda kai ko kuma mene, ko zaluncin kai kai ka wuta. Saboda haka abin da zai fitar da kai shine kai adalci. Manzo Allah cewa imamun adilun, sai ka zamo jagora adili kafin ka fita. Yawa, saboda haka aqidan Ahlus sunna shine dole fa sai fa Allah ya maka kididdiga. Nana Aisha take tambayar manzo Allah, take ce masa ya Rasulullah, duba irin kaunan da nake maka, shin da kai tana da tashin alkiyama? Yace mata eh. Yace amma salasa, ya ce amma banda waje uku. A waje uku idan ka tsaya fala, ya ce fala yazkuru ahadun ahada, ba wanda ke iya tuna wani sai kansa. Indal mizan, lokacin da aka zo kan mizani ana gwada mizanin ka, ba za ka tuna kowa ba duk duniya sai kanka. Manzo Allah ya ce wa inda sirat, da lokacin da ka hau sirati, Wa indal kutub, lokacin da aka yada littafi aka watsa, ba za ka tuna kowa ba sai kanka. Lokacin da aka sa aikinka akan mizani, ga ayyuka na ƙwarai, ga ayyuka munana, ga wani ya zo ya ce wa akala mala haza wa safaka dama haza, sai manzo, sai Allah madaukakin sarki ya ce to fayuta haza min hasanati wa haza min hasanatihi. Mutanen da ka bari dukiyarsu aka raba su da garuruwansu, aka kashe su, yawa gwamnonin da aka bari suka zalunci al'umma, za a iya ɗaukar mataki akan su, ba ɗauka ba. Ministocin da aka bari suka yi sama da faɗi da dukiyan al'umma, fayuta haza min hasanati wa haza min hasanati, sai a zuwa ebi ayyukan da ka zo da shi filin tashin alkiyama, a ebi ladan a tara musu, a eba a tarba wa al'umma. Fa in faniyat hasanatu, idan aikinka na ƙwarai ya ƙare, su ba su ƙare ba, to sai a ebo zunubinka, zunubin su kai sai a ebo, a zo a kasa a kanka. Me ƙarshe manzo Allah ya ce summa turiha fin nari, sai a jefa shi a wuta, Allah ya kiyaye. Saboda haka abin da yake a shari'ar musulunci da aqidan Ahlus sunna, raddul mazalim tabbacacce ne, sai ka mai da abin da ka sata, kuma babu dungu a abin da ka sata, babu dungu. Kar ka fito a matsayinka na gwamna ana ganin ka zalunci al'umma, sai ka fito ka ce to lokacin da nake matsayin gwamna a jihar nan an yi barna da kuɗin ku, dan Allah ku yafe mun. A'a, zama za ka yi ka ɗauko takardan grant ɗinka na wancan lokacin, ana baka biliyan 10 ko ana baka biliyan 15. To lokacin da nake matsayin gwamna na yi na shekara 4, ana bani biliyan 25 ko biliyan 15 a jihar nan, na yi sama da faɗi da kaza, kuɗin da ya kamata a yi gyaran kaza da shi ban yi ba, kwamishinoni kaza sun ci, sun yi kaza, sun yi kaza, alal aƙalli kuɗi kaza ya ɓata a hannuna a tsawon shekarun da ka yi na gwamna. Na salwar mutan muku da dukiyarku na jihar kaza naira biliyan 30 da kaza. Duk ka faɗa a gidan rediyo kowa ya ji, ka tafi BBC. Yawa, a haska ka NTA ƙwarai da gaske mala. Ka yi bayani cewa naira biliyan 30 da kaza ko dala biliyan kaza na rasar, ko a tsawon shekarun da na yi tiriliyan 1 ya bata a hannuna. To tsofin da basu da suke ƙauye sai a musu bayani tukunna. Ka haɗa kwamiti sai su je ƙauyuka, ya ce to wannan tiriliyan ɗin ya kai nawa kenan? A masa bayani da kyau ya fahimta. Ce to ai yawa, a masa bayani ya ce tukunna wai shi wannan biliyan 1 nawa ake nufi tukunna? A ce masa ai miliyan 1 ne. In ba fulatani ne ka masa bayani shanunka 3 kenan. Guda nawa? Shanu 3 da ka sayar, sai ka haɗa su guda 1000. Eh, ya ce eh haka ne. Sai ka haɗa shanu nawa kenan za a sayar? Shanu 3000 ko? To kuɗin shanu 3000 ne fa ake maganan ya ɓata a hannunsa. Ya ce to ban yafe ba. To na shi ya je lahira. Saboda haka bayani ne dara-dara da ka yi. Ba wani maganar lauje cikin naɗi. Lokacin da ka fito neman takara ba lauje cikin naɗi ka fito da shi ba. Cewa kai ka ɗaga taliya ka ce wannan yanzu 150 kuke saya, sai ka fashe da kuka. So saboda haka yanzu da kake neman yafiya sai ka yi bayani. Ka yi bayani cewa naira biliyan kaza ne ya ɓata a hannuna, saboda haka ku yafe mun. Ba wani maganar dungu. Tiriliyan kaza ne ya ɓata a hannuna, saboda haka ku yafe mun. A gwamnati na an rasa tiriliyan 40 wanda aka yi sama da faɗi da su. Me yafewa ya yafe, wanda bai yafe ban an je lahira tsakaninka kai da shi da Allah. An fahimci wannan? Wannan shine magana ta gaskiya, amma ba wani magana malamai su koma suna ɗaura gindi wa zalunci a daidai waɗannan shugabannin namu da muke da su. Su ne da ka fito kana magana akan cewa Allah zai yafe musu. Waɗannan shugabannin fa ba su ji ba ma ya muka kare malam. Wallantana ka buɗe musu titi da hanya. To duk da cewa na samu labarin malamin da ya wannan maganan ya janye wasu maganganu daga cikin maganganunsa. To mu fatan da muke dama a kullum ai ana wa'azi ne domin a gyara. So kuma 'yan social media su ji tsoron Allah. Yawa, akwai wata kuskure da muke yi. Zaka zo ne ka yi wa'azi, in kai wa'azi kana yin wa'azi ne idan mutum ya gyara. Idan mutum ya gyara abin da yake yi, ba aqidan Ahlus sunna ba ne ka koma kana zargin sa da abin. Ko da ya iya sauke kansa, ya sauke girman kansa a matsayinsa na malami da yake ganin shi ma wani muftil ab ne yanzu. Sai kaga ya ji dukan da ba zai iya shiru ba, ya san bai da dalili. Sai fito ya dan gwada cewa fa ya faɗan sauka, ya masa uzuri ka ƙyale shi. Zai karasa sauran tuban a daki. Kar ka matsa dole sai ka bibiyi al'auransa.
Da Allah ku dinga koyon wannan hikima. Kar ku takura shi a social media, lalle ya fito ya zo ya janye komai. Da Allah ku ji tsoron Allah, ku bashi. Tun da ya gwada muku gashi da ya dan yi taraju'i akan wasu abubuwa, sauran tuban bashi shi da Allah zai karasa a daki, kar ka matsa masa. Yawa, ai yayi ƙoƙari ma da ya iya janye wani abu. So kar mu dinga taimakon ƴan uwanmu akan shedan. Manufar wa'azi ba wai kullum a ta turaren mutum ba ne fa, manufan shine a masa gyara, ya ɗauki gyaran ya gyara. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga idan mutum yayi wani laifi yayi magana a kansa, in yayi maganan aka rufe babin shikenan. Ko da ka tuba baya ce to taho ka zo ka kai bayani akan tubanka a gaban mutane, a'a, sai ya ƙyale su. Ku duba wa ala salasati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Bayan da suka tuba suka manzo Allah ya ce musu ku zo ku bayyana tubanku ne? A aya ta wanke su shikenan, magana kare kawai. Kuma lokacin da su manzon Allah yayi magana akan su, ayan gashi har yau ana karantawa, kaga ayan bata shafu ba. Laifin su dai gashi nan an riga an wanke, amma manzon Allah bai ci gaba da wani magana ba, shikenan magana ya riga ya kare. In kuka yi nasiha wa mutum ya gwada apologize akan ya yadda ba shi da hujja, ko ya ji wuta ta ko ta ina, sai kaga daga nan yayi cursu bai ƙara magana ba. To baka sani ba ko ya tuba a daki ne. Rabu da shi kawai. Ya ba da Malam Usman. To ai so muke dama ya tuba ya bari. Shi ne to tunda an masa wuta, an masa wuta, ya ga bai da dalili ne ai. Tunda ya ga bai da dalili yanzu yana ganin shi yadda yake a matsayin ɗalibansa ya fito ya zo ya ce wannan abun su malam wane ne, ko daga dutsen tanshi aka masa wannan wutan ya janye, ai faɗuwa ne a wajensa. Ko ba haka ba? To sai ku ƙyale shi. Tunda bai ƙara magana kai ba, ku masa addu'a Allah ya sa ya bari kenan. Sai ku rabu da shi kawai. Kun wuce babinsa, sai dai kuma wata matsalan in ta fito sai a sake magance ta. To ba ma so mu dinga taimakon ƴan uwanmu akan shedan, damuwan mu shine su bar abun. Su bari shine manufan mai wa'azi. Ai mai wa'azi shi kullun damuwansa a bari ne. To ai dole ne, saboda me yasa idan ya zama na son zuciya ya hau kan mutum, zaka ga yana yawan kawo abubuwa da yawa na matsaloli, zai ta haifar wa sunna da matsaloli. Yawa shine son zuciya ne, ai ba sani ba ne ba, sun sani sarai son zuciya ne. Shine dan mutum bai tsaya ba zai iya tsayuwa yayi aikin Allah ba, to sai kaga jarrabawa ya hau kansa, sai zai kama aikin da ba na Allah ba. Shine man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, haka ne ai. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ka raba mu da son zuciya. Kuma shi Ahlus sunna ko mumini ai ba a ce ba zai samu zamiya ba. Shi mumini idza masahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru. Mumini Ahlus sunna zai iya samun zamiya, in ya samu aka masa nasiha sai ya dawo kai ya ji tsoron Allah, ya kama hanya na ƙwarai. Wannan shine. Amma duk ilimin ka baka yi saka ce akwai abu duk abin da kake faɗa daidai ba ne, akwai abin da zaka faɗa kuskure ne. Shine. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya samu dace. Saboda haka malai ce fa kullu hazihi alkainat, dukkanin wayannan abubuwan da kake kallo, wal awalim, da abubuwan da suke duniya, munqadatun lillah, suna yin sunkuyo da mika wuya wa Allah, khadi'atun li sultanihi, suna sunkuyo wa mulkin Allah, tajri wifqa iradatihi, suna gudana ne gwargwadon mai ikon Allah, wa tau'a amrihi, da kuma wato ainihin bibiya da umarninsa, la yasta'si alaihi minhu shay, babu wani abu da Allah yake masa wahala wurin gudanar da shi, taqumi bi wasaifiha, wanda Allah yake tsaye akan gudanar da aiki akan wannan abu, wa tu'addi nata'ijaha, kuma Allah ya ba da sakamako mai kyau akan abun, bi nizamin daqiqin, da tsari wanda yake tabbatacce, wa tunazzihu khaliqaha anin naqsi, kuma wannan abun da kake kallo din su suna tsarkake wanda ya halice su, anin naqsi, zuwa ga mene, zuwa ga tawaya, wal ajazi, da gajiyawa, wal aibi, da kuma aibi, duka suna gajiyawa akan wannan. Duk suna tabbatar da mene da tsarkakan Allah akan wannan. Allah madaukakin sarki, tekunan nan da kake gani da duk abin da kake gani, Allah yana gudanar da su, kuma baya gajiyawa akan haka, baya gajiyawa akan haka, baya bukatan kuma hutu akan haka, duk suna gudana ne da al'amarinsa. Ina fata an fahimta. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce tusabbihu lahu samawati sab'u, sammai guda bakwai suna tsarkake Allah, wal ardu, da kuma kasai, wa man fihinna, da abin da ke cikin su. Sai Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih, babu wani abu face sai suna yin godiya, suna tsarkake Allah kuma suna godiya gare shi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku fahimtar mene tasbihin su da suke. Dutse da kake ganin tana tsarkake Allah, bishiyoyi suna tsarkake Allah, amma baka jin maganar su.
Kamar yadda manzo Allah yana cikin mu'jizansa yana jin maganan mai dutse. Akwai lokacin da yana tafiya a Madina, dutse take ce masa assalamu alayka ya rasulullah bi mu'jizati. Wannan ya tabbata. Bishiyoyi sun masa sallama. Manzo Allah ya ɗauko abinci zai ci, shinkafa ne ko wani abu ne makamancin haka, shinkafa sai ga tana ce subhanallah subhanallah a gaban sa. Shinkafa na tasbihi wa tare da a gaban manzon Allah. Yawa sallallahu alaihi wa sallam. Shine. To ka gani kenan. Ga kututturen da yake jikin masallaci, yake zaune a cikin masallacin manzon Allah kafin a yi minbari wa manzon Allah. Lokacin da aka zo za a daga shi sai ga kututturen nan na kuka har da hawaye. Kai ka taba ganin kukan kututture? Manzo Allah ya zo ya dafa shi ya ce me ke faruwa? Yake ga manzon Allah ya ce ya Rasulullah ana so za a raba ni da kai. Manzo Allah ya ce su bashi a yi mimbarin a jikinsa aka ajiye shi a gefe. Yana nan a cikin masallacin kuka yi akan kar a raba shi da manzon Allah. Wannan shine mu'jiza na gaskiya ba na ƙarya ba. Yawa kar ku zo kuna mana ƙarya. Mu annabi mu ba a yin ƙarya dan amini dan a bashi wata daraja. Ya fi ƙarfin wannan. Yawa ya fi ƙarfin wannan. Ku zo kuna ƙarya takalminsa ya fi kowa, ina ya faɗa? Zo kuna ƙarya gashinsa ya fi ɗan adam da abin da ke cikin ta, ƙarya ne. Ku zo kuna ƙarya an yi duniya da lahira dan manzo Allah, ƙarya ne. A ina Allah ya faɗa? A ina manzo Allah ya faɗa? Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun anna Allah qad hada bi kulli shay'in ilma. Dan haka Allah ya duniya da lahira ba dan manzon Allah ba. Wallahi ba abin da zai rage wa manzon Allah a cikin darajarsa ko kimarsa, saboda shi bashi a matsayin Muhammadur Rasulullah kadai ya isa. Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran. Wannan shine manzon Allah. Iyakar abin da manzon Allah yake buƙata gare ka shine litu'minu billahi wa rasulihi ko wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Shi manzon Allah ku girmama shi, ku masa salati, ku san matsayinsa, amma ba a jin tsoronsa. Kun fahimta? Tsoron wa ake ji? Duk wanda ya girmama manzon Allah ya ji tsoron manzon Allah mushriki ne. Saboda a cikin girmama manzon Allah shi ba a jin tsoronsa. Saboda haka wanda ya zo ya ce maka ka ji tsoron manzon Allah fa mushriki ne. Ba a jin tsoron manzon Allah, girmama shi ake yi, sanin darajarsa ake yi, sanin kimansa ake yi. Ina fatan fahimta ai. Yawa. Shi ma da kansa sai da Allah ya gaya masa ya nabi yuttaqillaha. Yawa, wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Shine. To amma kaga yau ƴan dariƙa dillalan sharri, wai su fa su suke so su gwada wa Allah wai ga yadda ya kamata ya so manzon Allah. Dan dariƙa baka ji rubabben professor na Abuja ba ne? Wai fitowa yake cewa wai saboda darajan annabi wai kai Allah ya sauke. Wato wannan mutumin da kake kallo, wannan mutumin ba ƙaramin mabarnaci ba ne wallahi. Rubabben professor bai san addini ba malam, wallahi bai san addini ba sam. Wai cewa yake wai Sayyidina Umar ƙarƙashin Abasa wata wallahi. Ka san su ƙarya a wajen su sunna ce. Malam ba shine fito yake cewa malamin sa yana sauke Qur'ani a ƙasa da minti 30 ba? Eh malam. Kuma shekara 40 yayi yana alola da me yana sallah?
Yana sallah asuba da sallah.
Eh kusan maƙaryatanku. Eh kusan maƙaryatanku. Ai shi maƙaryaci ne wannan. To kaga wannan ne da ka ɗauki addini a wajensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Umar ɗin nan fa shine wadda ayan azaniyatu wazani faji ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Ayan naskhu tilawa duna al-hukm a cikin alqur'ani mai girma. Umar ya ce ba din kar a ce na sa wani alqur'ani ba da na sa ta. Umar ne fa yake faɗa wannan magana, kuma Umar ne zai ce ya cire wata aya a cikin alqur'ani mai girma wacce ta abin nan wai saboda ta taba wai an gwada kuskuren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai haka ne akwai ayoyi da yawa da za ku cire su. Wallahi na rantse maka da Allah, kaga wayannan mutanen da na ji wani rubabbe ta nan yana magana kan cewa wai na yi magana maganganun da nake yawan yi akan Shehu Tijjani da Shehu Inyasi a matsayin dujal ne su. Yana cewa wai wannan ba tsarin Ahlus sunna ba ne, ba sa faɗan wannan magana. Aka ce baka sani ba ne. A baka sani ba ne.
Waye ce maka yan bid'a ba a ce musu dujalai? Baka sani ba ne. Baka sani ba. Sharrin su, sharrin wayannan mutanen dujalai ne su. Yawa, kuma Imamu Tahawi ya faɗi wannan magana cikin Aqidatu Tahawiyya sama da shekara 1000 da wani abu akan su dujalai ne. Bari dan karanta kafin warware wancan matsala. Ya yana ga kai bacci akan littafin ka ne shi yasa. Imamu Tahawi a cikin littafin sa na Aqidatu Tahawiyya ya kawo magana inda yake magana akan yan ɗariƙa da su da malaman su dujalai ne. A cikin bugu irin wannan na Maktabatul Ma'arif a shafi na 8 ya ce as-salis, abu na uku, ashirku fi sifati, ya ce shirka akan siffa wa Allah, akan sifofin Allah. Wa zalika bi an yasifa ba'd khalqihi ta'ala bi ba'd sifatil khassa, shine a siffanta Allah da wasu siffofi da keɓanta kansa da shi sai a jingina ma wani dan adam ko annabi shi azza wajal. Ka ilmil gaibi, kaman sanin gaibu, sai a ce annabi ya san gaibu, wannan shirka ne. Wa hadha naw'un muntashirin fi kasirin min as-sufiyya, ya ce wannan nau'in an fi samun sa da yawa daga cikin malaman sufayi, wa man ta'assara bihim, da wanda suka tasirantu da su, kamar yadda suke faɗa akan yabon manzon Allah, fa inna min judika dunya wa darratiha wa min ulumika ilmin lawhi wal qalami. Kaga sun siffanta manzon Allah wai ya san gaibu, ya san mene ilimin da Allah ne kadai ya sani, kun fa yakunu duka manzon Allah ya sani. Wannan ƙarya wa manzon Allah ne, manzon Allah bai san wannan ba. Wannan kenan. Sai Imamu Tahawi a cikin wannan littafin sai ya ce wa min huna, ya ce daga nan ne ja'a dalalu ba'da dajjalina, ya ce daga nan ne batan wasu dujalai alladhina yaz'umuna, wa'anda suke raya annahum yarawna ar-rasula sallallahu alaihi wa sallam, cewa su suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam al-yawm, a yau, ya kazatan wai a farke. To shi yasa nake cewa Shehu Tijjani dujal, dan shi ma ya ce ya ga manzon Allah a cikin Jawahirul Ma'ani ya kazatan. Imamu Tahawi kuma ya ce dama irin su dujalai ne. Maganganun magabatan mu ne, kuma ka ce wai Ahlus sunna ba sa faɗan wannan magana. Imamu Tahawi ba Ahlus sunna ba ne? Yawa. To saboda haka da Allah ku dinga kada littafin ku, ku dinga yin karatu. Saboda haka Shehu Tijjani dujal ne. Yawa, kuma mun faɗi cewa dujal ne saboda irin aikin da yake na dajajila ne. Ya rai cewa ya ga manzon Allah a farke. Imamu Tahawi ya tabbatar da duk wanda ya rai cewa ya ga manzon Allah a farke menene dujal ne. Wannan shine. To kaga barnan irin wayannan mutanen a fili yake. Hakan ka ce musu dujal ba wani abu ba ne ba. An gane wannan? Saboda haka idan ka ce za ka yi faɗa da ayoyin da suke magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuskure akan wani abu, Allah ya gyara masa, akan ga kaza ya kamata a yi, da aka rushe ayoyi da yawa. Ga ayan laqad taballahu anin nabiyyi, ita ma za ka rushe ta kenan. Ga ayan Allah madaukakin sarki yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Yau idan da ƴan ɗariƙa su ne Qur'ani yake hannunsu, da sun cire wannan ayan, ina ga su za su koya wa Allah yadda ya kamata ya so manzon Allah. Allah fa, Allah fa, Allah fa ba abun wasa ba ne malam. Allah yake faɗa wa manzon Allah la'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin. To inda ƴan ɗariƙa ne za su ce wannan ayan ma ta taɓa janibin manzon Allah, a goge ta. Ko za ku koya wa Allah yadda zai magana da manzon Allah? Yanzu sharrinku da ƙazafinku ya wuce kan malaman sunna idan sun zo sun karanta hadisi ku juya musu magana. Yanzu kun fara komawa kan Allah. Cewa bai kamata Allah ya ce a basa wata walla ba ko? Eh, a basa wata walla ka ɓata rai ka juya baya. Wai bai kamata a faɗi wannan ayan ba. Yan ɗariƙa yau gashi za su yi gyara wa Allah. Eh, malam, Allah ya turo manzon Allah da annabci, ku za ku gwada wa Allah ga yadda ya kamata yi da manzonsa ko? Ku ne za ku gwada wa Allah haka. To da Allah me irin wannan me ya kamata ka gaya masa? In akwai gaba da dujal ba za ka ce masa ba? To Allah madaukakin sarki shi aka yake la mu'aqqiba li hukumihi, ba wanda ya isa ya canja wa Allah tsarinsa.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambayansa akan cewa me yasa kai kaza. Fa'alul lima yuridu, duk abin da ya aikata shi ya tabbata, zaunanne ne. Dama matsalan ku shine ba ku san tauhidi ba, kuma ba karantar da ku ba, ba ku san Allah ba, ba ku san manzon Allah ba. Wai su sun zata cewa a fito ana kiɗa ana rawa shine son manzon Allah. A'a. To Allah ya shirye ku ƴan ɗariƙa masu neman gaskiya. Yawa, amma ɓarnan wannan mutumin yana da yawa, yana da yawa ba kaɗan ba. Na'am. Amin. Na'am. Na'am. Yana musu abun nan daga baya kuma ya fara kawo na ayoyi. Haka ne dama, shine maganan ai. Ai ba shi kadai ba ne, suna da yawa. Sun gama kai hari wa hadisan Annabi Muhammad, idan sun gama da su sai kan ina? Sai kan Qur'ani. Dama haka ne ai, bata da kaɗan da kaɗan take farawa. Shi yasa kai ko dan bari mu dan yi kusa a nan, akwai wani magana a nan wajen. Bari mu dan yi wani magana. Ka san a cikin Ahlus sunna akwai wanda ba san sunna ba. Wallahi ba san sunna ba. Kawai suna zata in aka ce kai Ahlus sunna ne, a ganka da gemu, a ga wandanka a sama, ko kuma kana ƙungiyar izala. A'a, sunna manhaji ne fa, karatu ne. Wannan shine. A cikin wannan littafin bari mu dan yi gyara ma wasu cikin Ahlus sunna din wayanda suke dan bibiyan bayan irin wayannan. Haka zaka karanta inna abi wa baka finnari sai ya ce bai dace a karanta ba. An zo an yi wani abun nan sai ya ce a'a bai kamata ba. An zo an yi kaza ya zo ya ce kaza. To irin wayannan. A cikin wannan littafi na Aqidatu Tahawiyya, Imamu Tahawi ya kawo wani magana a ƙarƙashin bayanan da yake akan ganin Allah da sauransu. Sai ya ce, yana cewa ya ce wa ma'anahu, ya ce alama arada, akan bar duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa akan abin da Allah yake nufi. An gane? La nadkhulu fi zalika muta'awwilina bi ara'ina. Ba za mu shiga cikin haka muna tawili da ra'ayinmu ba. Ahlus sunna baya juya maganan Allah da tawilinsa. Ya bayyana ya ce Allah dan ƙungiya ne, ya bayyana ya ce kaza ne, gobe in ya ji duka ya canja maganan, gata ya ce kaza. A'a, Ahlus sunna baya wannan. Kaifi ɗaya ne kawai. Sai ce wala mutawahhimina bi ahwa'ina, kuma mu Ahlus sunna ba ma saka wa kanmu wahami bisa son zuciyarmu. Allah madaukakin sarki ya gwada kuskuren annabinsa a basa wata walla an ja'ahu al'ama. An gane wannan? Yayi gyara wa annabinsa. Allah na gaba da Allah da manzon Allah. Ya kamata ku sani Allah madaukakin sarki ba fasa'a ne wa annabi ba. Allah ba sa'an annabawa ba ne, ba kuma shi abokinsu ba ne. Su ma bayi ne, dukkaninsu bayin Allah ne. Shi yasa ya ce subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Sai ya ce fa innahu, ya ce lalle su Ahlus sunna ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi. Wallahi babu wani mutum wanda zai wofanta ya aminta da addininsa, wallahi sai ya aminta da abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya isar. Wallahi Allah Maɗaukakin sarki yana da daman ya zargi annabinsa, yana da daman ya gwada mene kuskuren annabinsa kuma ya masa gyara akai. Kai waye da zaka fito ka ce ba haka ba? Waye kai? Kai su fa yan dariƙa inda ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Wallahi inda Qur'ani wannan ayan hannun yan dariƙa take da su shafe ta, su ce Allah bai kamata ya faɗa wa manzon Allah haka ba. Saboda me? Saboda an taɓa janibin manzon Allah. Allah ya ce wa manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu, kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajik, kana neman yardan matanka. Allah yake gaya masa haka. Yau inda yan dariƙa Qur'ani a hannunsa yake da su shafe wannan aya, sai su ce an taɓa janibin manzon Allah. A antum a'lamu amillah? Kun fi Allah sani ne? Ko Allah sa'an ku ne? Allah ba sa'an ku ba ne ba. To Ahlus sunna wannan barnan, wannan tabargazan ta fara shiga cikin rubabbun Ahlus sunna. Idan wani dan bid'a ya kewayo ya zo ya ce a annabi ne kar a yi magana akan sa, a taba janibin sa, sai kaga wani Ahlus sunna ya zo, to innal hamdalillah, gaskiya dai maganar sa din ya kamata a duba, eh janibin annabi ne.
To Ahlus sunna fa innahu ma salima fi dinihim illa man sallama Allah, illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi. Saboda haka su Ahlus sunna babu wani abu da suke sallama shi su sami aminci a cikin addinin su sai abin da Allah da manzansa suka sallama akai. Duk abin da Allah ya faɗa za mu fassara shi, duk abin da manzon Allah ya faɗa wallahi za mu faɗa. Ya ce inna abi wa baka fi nar, wallahi sai mun faɗa, sai dai mun karatu bai zo kai ba. Yawa, in karatu ya zo kai wallahi sai mun faɗa. Wannan shine. Yawa, an ji wannan? Waradda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Duk abin da ya cakuɗe musu ba su gane shi ba, to sukan bar shi ne a wajen Allah madaukakin sarki, shi ya bar wa kansa sani, sai su tsallake su bashi. Wala tusbitu qadamul Islami illa ala zahari taslimi wal istislam. Ya kamata duk wani Ahlus sunna ya sani, wallahi kafanka ba zai tsaya a cikin musulunci ba, kafanka ba zai tsaya a cikin sunna ba, illa ala zahari taslimi, wallahi sai ka mika wuya, sai ka mika wuya, wal istislami, sai ka amintar da kanka ka mika wuya akan komi abin da manzo Allah ya faɗa. Yawa, saboda haka sai ya ce faman rama ilma ma husira anhu ilmuhu wa lam yaqna bitaslimi fahmuhu hajabahu maramuhu an khalis tauhid. Yace dukkanin wanda ya jefa kansa cikin ilimin da tafi ƙarfinsa, ya je ya shiga ko yake so yi gyara wa abin da yake ba haka yake ba, lam yaqna bit taslimi, to wallahi ba zai iya mika wuya wa abin da ya cancanta ya mika masa wuya ba, wanda bai fahimta ba. Yace to idan ya samu kansa haka, hajabahu maramuhu an khalis tauhid, to zarginsa sai ta masa katanga da fahimtan asalin ingantaccen tauhidi. Shine sai ka zo ka wayi gari sai ka ga mutum wasafil ma'arifa, sai ga mutum ya rasa asalin ingantaccen ilimi, wa sahihil iman, ya rasa asalin imani, fa yatazabzabu bainal kufri wal imani, sai wayi gari yana tsakanin kafirci da imani. Wata ranka kasa gane na menene, wai suna mene, suna ba da magani suna karuwa. Eh, haka zaka kasa gane shi, muzabzabina baina zalik, ka kasa gane ina dosa. Wat tasdiqi wat takdhib, wata ranka gan shi yana gaskatawa, wata ranka gan shi yana karyatawa. Wal iqrari wal inkar, wata ranka gana tabbatarwa, wata ranka gana inkari. Muwaswisan ta'ihan shakkan za'igan, haka zai waye gari yana waswasi, yana cikin shakka, zuciyarsa tana karkace. Wala mu'minan musaddiqan, shi bai zama mai imani ya gaskata ba, wala jahidan mukazziban, kuma shi bai ƙaryata ba, ya kasance ya ƙaryata ba. Sai ya waye gari yana ce muku a'a, ai shi wannan hadisin ana magana ne, shi bai ce hadisin ƙarya ba ne, amma kuma bai yarda da abin da ke ciki ba. A'a, hadisi a Bukhari kai baka ce ƙarya ba ne, amma kuma bai yarda da abin da ke ciki ba. Ba cinya ba kafan baya kenan. To haka suke. To wallahi malam, uzurin da zaka ba su shine wallahi ba a karantar da su sunna asalin ta madaranta ba. Wannan shine matsalar. Yawa, saboda haka muna da buƙatan malamai, aikin su shine su tashi su karantar da mutane sunna na asali, su san sunna yaya yake, su san kuma yaya sunna take gudana. Ina fata an fahimta. Kamar lokaci ina so da mu dan ja karatun malam. Lokaci yayi ne, saura minti nawa? A haba dai. Na'am. To wannan kenan. Eh, bari mu dan samu wajen tsayuwa. Akwai tambaya a nan da wasu suka yi wanda kusan sati 2 kenan ba mu makaranta ba. Sai malai ce fa hazihil makhluqat, wayannan abun halittan da kake kallo, samituha, wacce suke yin shiru, wa natiquha, da wanda suke magana, wa hayyuha, da wanda suke raye, wa mayyituha, da wanda suke mace, kulluha muti'atun lillahi, dukkaninsu suna biyayya wa Allah. Munqadatun li amrihi alkauni, suna sunkuyo, suna mika wuya wa al'amarin Allah na nan duniya gaba ɗaya. Duk abin da Allah ya daura su akai da umarnin da ya musu akai suke tafiya, kuma babu wanda ya isa ya canja su. Saboda haka shi yasa mu muka ce ba ruwanmu da Shehu Tijjani, ba ruwanmu da Shehu Inyasi, kuma ba ma neman taimakon su, ba ruwanmu da Shehu Abdulkadiri, kuma ba ma neman taimakon su. Dukkanin wayannan dukkanin su bayin Allah ne, dukkanin su bayin Allah ne. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa ba ma neman taimakon sa idan mun shiga fitina. Me dalilin mu? Shi ya hana, shi ya ce iza sa'alta fas'alillah wa iza sa'anta fasta'in billah. Yawa, in zaka nemi taimako ka nemi taimako a wajen Allah, in zaka nemi agaji ka nemi agaji a wajen Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shikenan wallahi ka huta. To kaga wannan abun idan ka rasa shi, wala ka mutu kafiri, ka mutu kafiri, ka mutu kafiri. Ka tashi roƙo, maimakon ka roƙi Allah, kamar yadda na ji wani Wato malam Allah ya sawake malam. Nace Allah ya ji kan dakta. Yawa, ina tuna wani magana ne da ya ce mata ya za a yi mutum ya yi kiba. Wallahi tallahi. Sai kana tunanin wata barna da ta bata maka rai, kawai sai ka ji wani ya kwabo wata. Yawa. Wallahi malam. Wani ashawo ne daga Ghana. Ya fito wai shi kuma wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka tashi roƙo shi ake roƙa. Saboda haka ma har ya ba wa mutane salati, in ka tashi ka ce wai Muhammadu Rasulullahi kafa 70 duk abin da kake nema. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to wannan duk wani abin da kake nema zai samu. Wallahi ƙarya kake wa manzon Allah, ƙarya kake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa idan ka tashi roƙo bayan ya mutu ko yana raye ka ce Muhammadu Rasulullahi so 70 a dafa ka. Yace wai ko rashin lafiya, cutan aljini da mutane suke ta wahalan nan, a zo a dafa mutum ko ka ce wai ka ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam so 70 ko so 700, wai shikenan mutum zai warke. Ƙarya kake yi, fasiki fajiri. A lokacin manzon Allah yana raye yake cewa wa sahabbansa aradu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi a lokacin ai shi da kansa an masa sihirin da ta yi tasiri a kansa. Shine falaki da nasi da kake kallo, in ka irga zaka ga ayoyi ne guda 11. Aka je aka sa rijiyan, aka sa a rijiyan Zarwan, aka zo aka ciro bayan yayi mafarki ya ga cewa Allah ya tabbatar masa da sihiri aka masa. Allurai guda 11 aka sassoka. In ka irga falaki da nasi 11 ne. A lokacin yake zara allura ɗaya ce qul a'udhu birabbil falaq, ya zara ɗaya min sharri ma khalaq har zuwa minal jinnati wan nasi 11. Daga nan mala'ika Jibril ya sauko yayi ruqya wa manzon Allah da bismillahi arqika Allahu yashfika min kulli da'in yu'zika wa min kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfika. Kai a shawo wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sunansa na magani me yasa bai dafa kansa yi ba? Amma a lokacin me yayi? Addu'a aka masa. Daga nan manzon Allah shikenan lokacin da malaika Jibril ya zo ya abin nan ɗinsa, Ibn Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya ya ce da manzon Allah ya riƙe sihirin jikinsa yayi zafi kaman garwashin wuta. Aka zo aka masa rukuya kuma manzon Allah ya warke. Saboda idan an mana mu gane ga hanyar warwarewa na. Waye sihirin wa manzon Allah? Labid bin al-A'sam al-Yahudi. Umar ya ce ja ya Rasulullah in cire masa kai, ya ce bashi. Li Allah ya kula nas anna Muhammadan yaqtul ashaba. Kar mutane su ce manzon Allah yana kashe sahabbansa. Aka bashi sai ya je can kuma ya tarar. Yawa, kamar yadda miyagun shehunai sun je can sun tarar. Sun tarar shine haka ne. To saboda haka wallahi tallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba karantarwa ya ce ka dafa shi dan baka da lafiya ka kira sunansa zaka warke ba. Wallahi ƙarya ake wa annabi. Shi yasa kaga shirka wannan mutanen su da annabi suke yi. Shirkan wannan zamanin malam da annabi suke yi, wanda inda Umar na raye jama'an da da a tara kayukansu a mayanka suna da yawa. Suna da yawa malam. Yawa. Manzo Allah za a ce masa sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ka so. Lokacin manzo Allah ya tsawata da ce attaj'alani lillahi niddan, zaka sanya ni wa Allah kishiya, kuma ku yanzu ku zo kuna ɗaukar manzo Allah kuna mai da shi Allah. Warkarwa ma wai a hannun manzon Allah yake. Ƙarya kake yi wa manzon Allah, ƙarya kake yi. Manzon Allah baya warkarwa kuma ba tawaya ba ne a wajensa. Annabawa da yawa sun san haka. Annabi Ibrahim cewa wai idza maritu fa huwa yashfin. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Amma ba ku san Allah ba. An cutar da addini, an cutar da mutane malam. Ku yi magana a zo a hada ku fada da jahilai. Shine a hada ku fada da jahilai wanda ba san addini ba. Yawa, Allah ya sawake. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kiran shi ya warkar da mutum, ba a kiran shi ya baka agaji, ba a kiran shi ya baka lafiya. Wannan baya cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin sa ya gama. Manzon Allah ya karantar da mu a Hajjatul Wada ya ce ala hal ballagtu, suka ce ballagta ya Rasulullah, ya ce Allahumma fashhad. Aikin sa ya kare. Iza jaa nasrullahi wal fataw wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Me Abdullah ibn Abbas ya ce? Yace idan kuka ga haka hadara ajaluka, ajalinka ya zo, ajalinka ya zo ya manzon Allah. Manzon Allah yayi aikin sa ya wuce. Kun zo kuna bata addinin Annabi Muhammad, kuna mai da shi Allah, kuna mai da shi abokin Allah, kuna mai da shi abokin tarayyan Allah.
Yana gargaɗi, yana gargaɗi, kada ku riƙe ni kamar yadda aka riƙe Annabi Isa. Amma mushrikan wannan zamanin, zindiƙai, yan dariƙan sufiya, suna nan sun maida manzon Allah Allah. Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. So saboda haka wannan kenan. Malai cewa kulluha tunazzahu tunazzihu la anin naqa'is wal uyubi bi lisanil hali wa lisanil maqal. Dukkanin wayannan abun halittar suna tsakake Allah daga naqasu da aibi da magana na baki wanda kake iya ji, bi lisanil hal, da magana kai wanda baka jin sa, wa lisanil maqal, da kuma maganan da ke iya fita wanda kake ji. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Kuma ina ganin ya kamata mu dakata. Da na so mu gama babin a yau, amma ba zai yiwu ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu dan gaggauta wannan tambayan, ya kai kusan sati 2 ana yawo da shi. Ku yi haƙuri mu karanta. Akwai mai masu tambayoyi ne kaman guda uku. A ringa wannan. Na'am. Tambaya na farko a nan yana magana ne akan cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin ya wannan bayanin yana da yawa sosai, shi ya kamata in karanta ma a ƙarshe. Hukuncin sayan gida ne a Europe da suke yi wanda wani yayi. Wannan bayanin yana cewa assalamu alaikum, daga Allah ya ƙara lafiya da imani. Dan Allah muna son ƙarin bayani ne akan sallar raka'ata alfajir. Okay, da lokacin sallan walaha. Ya wannan tambayan yayi shi ne daga Nasarawa State, Doma, daga Doma. To rakata alfajir yadda ake yin ta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa akan cewa rakata alfajir khairu min ad-dunya wa ma fiha. Rakata alfajir tafi duniya da abin da ke cikin ta. Akan yi ta ne kafin sallan asubahi kamar yadda ya tabbata sunna na Annabi Muhammad. Amma idan mutum bai samu dama ba, an samu akwai hadisi da ya tabbata wanda Imam al-Hakim ya rawaito shi da yake tabbatar da cewa manzo Allah wata ran yayi sallah masallaci, bayan an yi da sallan asubahi sai wani ya tashi yana nafila. Sai tambaye shi me kake yi? Sai ya ce ban yi sallan rakata alfajir ba ne sai na tashi nake yi. So saboda haka wannan ya tabbatar da manzo Allah sai ya shiru. Dan da bai inganta ba da manzo Allah zai hana shi a lokacin. To ikrarin manzo Allah ya tabbatar da ya halatta yi kenan. Rakata alfajir tana da siffofi ne kaman guda uku. Siffa na farko shine a raka'an farko raka'o'i biyu da ake. Raka'an farko ka karanta zallan Fatiha, haka ma raka'a na biyu. Manzo Allah yakan yi ta a haka, zallan nafila yake, zallan Fatiha yake karantawa. Kaifiya na biyu shine kana iya karanta me? Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Ayan tana ina? Tana Ali Imran. A raka'an farko kenan. A raka'a na biyu ka karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Tana wani sura? Tana suratul Baqara. So wannan shine kaifiya na biyu da ake yi. Kaifiya na uku shine ka karanta sabbih isma rabbikal a'la a raka'a na farko, a raka'a na biyu fa. Okay, ko ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun da mene? Da qul huwa, kana iya karantawa wannan ma. To idan wannan bai samu ba, duk wani aya, duk wani sura da ka cikin Alqur'ani mai girma malamai sun yi ishara kan zaka iya karantawa, amma wayannan su ne siffofi wanda suka fi tabbata wanda manzo Allah ya fi muwazaba a kansu. An gane wannan? Wannan ɓangaren rakata alfajir kenan. Sai lokaci na sallan walaha. Sallan walaha, hadisin da dan iya hararowa akan wannan shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan salatul awwabin hina tarmidul fisal. Sallan waɗanda suke mai da al'amarin su zuwa ga Allah shine manzo Allah ya ce lokacin da ƴaƴan raƙuma suke hutawa. Lokacin da yafi falala na sallan walaha shine irin 10:30 zuwa 11. Baya gwada cewa an kai ƙarfe 9 ko ƙarfe 8 sallan ka bai yi ba, amma wancan lokacin yafi mene? Yafi falala kamar yadda manzo Allah ya ishara. Hadisin nan a nan yana nan a cikin Ibn Majah, yana nan ma a Bulughul Marami nan kurkusa, idan ka duba zaka gani. So saboda haka wannan lokacin shine lokaci mafi falala wanda manzo Allah ya ishara akan haka. Kuma tana da kaifiya na raka'o'i kaman haka. Kana iya raka'a biyu ko kai raka'a huɗu ko kai raka'a nawa? Ko kai raka'a shida. Ko kai raka'a shida. Akan yi nawa ma? Akan yi takwas. An fahimta? Wayannan su ne kaifiyan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gudanar da sallah na wato ainihin sallah na duha. Allah ya datar da mu. Wannan tambayan tambaya ne mai da yake bukatan bayani sosai insha Allah ta'ala. Bari mu karanta tambaya na biyu din. Shi wannan shi ma wancan tun wancan satin ya kawo wannan tambayan, ke magana akan cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko da yake babu ma tambaya, ina zamanin wani Krista ne yayi. Yana cewa sunansa Joseph. Ce ina so ne ka yi wa'azi, oke, ayi wa'azi wa kanin babansa da ya hana shi gadonsa bayan babansa ya mutu. Dalilinsa shine ya ce kanin baban yana zuwa wa'azi nan duk sati. Gashi ne da ya rubuta cewa yana jin wa'azinka. Yace wai kanin babansa ya ce bashi da gado, kuma babansu kafin ya rasu, abu nufi babansu kafin ya rasu an ba shi gadon yayansa, shi Joseph ɗin kenan. Ina fahimci maganan kenan, kuma Kirista ne. Da ya mutu kuma baban ya ci gadon su kenan. Shi kuma yanzu gashi babansa ya mutu ya zo a bashi gadon sa, kanin babansu ya ce bai da gado. Ya ce wai Joseph ne daga Miya. To me za mu ce Malam Joseph ke da kowa za a ce masa? To Joseph, abin da yake tabbatacce shine kamar yadda kanin babanka ya gaya maka baka da gado, haka haka yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa la yarisul muslimul kafir wala yarisul kafirul muslim. Dalilan da za su sa ka ci gado shine dama ka kasance musulmi a addinin musulunci. Saboda haka mu a addinin mu ba za ka ci gadon mahaifinka ba, kamar yadda mahaifinka idan an ɗauki gadon yayanka da ya rasu aka bashi, shi Kirista ne bai musulunta ba, to babanku ya ci yayi kuskure, Allah ya yafe masa. Saboda babu gado tsakaninsa da ɗansa da ya rasu wanda aka ɗauki wannan kuɗin aka bashi. Ina fata an fahimta. Saboda haka yadda yanzu kanin babanka ya gaya maka baka da gado a cikin mene? A cikin kayan mahaifinku. To haka lalle haka yake, baka da gado din. Kuma shi ma babanku abin da aka ɗauka aka bashi na yayanka Kiristan nan da ya rasu, wannan bai halatta ya ci wannan gadon ba. Saboda musulmi baya cin gadon kafiri kamar yadda kafiri baya cin gadon musulmi. Ina ba ta an fahimta. Amma muna maka nasiha da kira da muke zuwa gare ka da ka shiga addinin musulunci. Kana da gado idan ka musulunta kafin a raba gadon. In bai jima da musulunta ba yanzu, in bai jima da mutuwa ba kai babanku, sai ya kasance yanzu bai fi sati da mutuwa ba, maybe hala ko wata, ana kan ƙoƙarin haɗa kayan gadon sai ka musulunta kafin a zo a raba gadon. To a shari'ar musulunci ya halatta a raba gadon a baka. Ba ruwanka da wannan. Ya musulunta ba dan Allah ba ne, ya musulunta ne dan ka bashi gado, wannan Allah bai kallafa maka wannan ba, ba ruwanka. Abinda Allah ya sa maka shine ka kira shi shiga addinin musulunci. Ina fata an fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a Bukhari yake cewa ba amun hadisi a Sahih Muslim, hadisi a Muslim yake cewa ba amun umarni da in dinga bibiyan zuciyar mutane in musu hisabi ba cikin zukatansu ba. Wannan ba aikin manzon Allah ba ne. Inna ma anta muzakkir laysa bi musaitir wa ma anta alaihim biwakil wa ma anta alaihim bihafiz. Yazo ya karɓi musulunci, zai yi riko da musuluncin, karantar da shi za mu yi. Ba zai yi riko da shi ba, wannan ya rage nashi. Amma mu kiran da muke maka Joseph shine karɓi musulunci. Yi ƙoƙari ka shiga addinin musulunci. Idan ka musulunta kafin a gama rabon gado, to kana da ana da daman a raba gadon tare da kai. Idan kuma ni nasihan da nake wa ƴan uwansa da kanin baban shine, tunda ya ce yana zuwa nan, ka yi ƙoƙari ka kira shi zuwa ga addinin musulunci. Matukar ka ga yana da nazga da kuma ganin cewa zai iya karɓan addinin, to kuna iya raba gadon ku a babin masalih. A raba gadon sai a raba tare da shi, amma ba za a bashi ba, sai a ajiye nashi. Ana kiransa zuwa ga addinin musulunci, matuƙar an ga ya ɗau hanyar da zai iya karɓa. Ran da ya karɓa sai ku danka masa abinsa. A'a malam, ina fata an fahimta. Wannan kenan. So saboda haka wannan shine a shari'ar musulunci. Kiran da ake yi shine mutum ya karɓi musulunci. Amma inda yanzu za a samu masalan mutum yana da ɗa, yana da mata, matar tana da ciki, sai ya mutu, da ya mutu sai ta aihu, amma ta musulunta. Ta musulunta bayan rasuwan wa? Mijinta. To ita ba ta da gadonsa, amma yaron yana da gadon wa? Me dalili akan haka? Shine magana da malaman suka yi, fa abawahu yuhawidanihi. Saboda shi ya zo, a'a, a nan wajen zai ɗauki hukuncin waye? Mahaifiyar ta musulunta, amma shi baban, shi yaron fa, ai asali fitira uban wane ne shi? Ka a'a, Ba ku gane maganan ba. Baba ne arne ya mutu, shi da maman dukansu kafirai ne. Sai ya mutu. Da ya mutu, ya mutu a kafiri, amma ɗan cikin mahaifi, ɗan cikin matan matarsa ɗansa ne. Sai matan bayan rasuwan wa sai ta musulunta. Ita yanzu babu gado tsakaninta da shi. Ina fatan kun fahimta, saboda la yarisul muslimul kafiru wal kafirul muslim. Amma ɗan da ke cikin fa shi yana da gado. Duk da ana aifansa a fitra na musulunci, amma wani ishara musulunci yayi, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassirani aw yumajjisanihi. Saboda haka shi zai ci gadon baban, amma me? Amma mahaifiyar ba za ta shiga gadon ba saboda ta riga ta musulunta. Ka fahimci magana? Yawa. To wannan shine bayanin. So saboda haka yana cikin a'mal ko kuma a mas'ala ta ahwalu shakhsiyya wanda malamai suke ishara akai. Saboda haka Joseph, baka da gado tsakaninka da babanka. Duk inda zaka je, idan ka je haka za a gaya maka. Sai dai malamai abin da suke faɗa shine shawari zuwa ga shi baban, ƙanin babansa. Idan yayi ƙaranka ya zama har ƙungiyoyinsu sun shiga za su walakanta ka a shari'ar musulunci, sai ka ɗauki gadon ka bashi, magana ya kare. Haka malamai suka faɗa, saboda kada je a walakanta ka, a ci mutuncinka a komi da komi, ko kuma hakan ya haifar da wata barna mai girman gaske. Ina fata an fahimta. Wannan shine maganganun da suka yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. To lokaci yayi, ina ga wannan bayanin dan ya kamata gaskiya in zo ma da fatawa mu'asira ne mu karanta. Mas'ala ce na tambayan da suka yi, tambayan sati biyu kenan ma muna yawo da shi, wancan satin ba mu samu damar karantawa ba. Za mu karanta sati na gaba, wani sati sai mu karanta. Tambaya ne akan maganan sayan gida a da ake a Europe da Asiya. Me hukuncin sayan gida da kuɗi da bankin da take mu'amala da riba ko za ta daura maka interest? Me halaccin sa? Me haramcin? Ya halatta a yi ko bai halatta ba? Wannan karatu ne wanda gaskiya ba karatu ne lagalaga ba, dole sai na zo da fatawa mu'asira din na baje muku tukunna in faɗi matsayata, kuma mu ba mai ilimi zaɓi ya zaɓi abin da zai zaɓa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya amfana da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Lokaci yayi? Yawa. Lokaci dama haka ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Kafin mu yi addu'a, na so da Abdulaziz ya idar da sallah, in ya so ko da kalma ɗaya ne zai faɗa, in ya so sai ya muku ta'aziyya. Malam Abdulaziz, bismillah. Bismillah, ko kalma ɗaya ko biyu in za ka gaisa da mutanen majalisi. Muna so mu ganka a nan ne wai. Su ba su gaisa da kai ba, bismillah. So bari insha Allah ta'ala in ya so in ya dan yi maganan da zai yi ko dan nasiha ne ko na minti 2 insha Allah ta'ala sai yi mana addu'a sai mu tashi. Ɗa ne shine babban ɗa daga cikin ƴaƴan malamin mu Dr. Tauhid Sheikhul Allama Al-Mujaddid Al-Mu'asir na tauhidi na Afirka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A cikin maza, a cikin maza. Abdul Aziz, Dr. Idris Abdul Aziz. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bismillah. Shi ma yawa Dr. Idris, Dr. Idris, Dr. Abdul Aziz, Dr. Idris Abdul Aziz. Na'am. Na'am. Bismillah. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda malam ya gabatar a kafin nan, ni ba mutum ba ne wanda yake ɓoyayye, sananne ne gare ku. Kamar yadda yake sunana Abdulaziz Idris. Malam ya riga da ya yi bayani, ba komai dan ce ba, duk karatu ya gabata daga malam. Kuma ni ɗalibin ilimi ne, ban kai matakin da dan zo na wannan ba, amma malam ya ce to bayan da aka iya. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Manzo Allah kuma yana cewa ballighu anni walau aya. To saboda haka ku kalma ɗaya aka faɗa wanda ya amfana in ka samu dama ka faɗa.
In dai an tsarke zuciya, muna roƙon Allah ya karɓa. Babban abin da nake yin nasiha ma kaina da 'yan uwa shine mu yi komai saboda Allah. Idan aka sa Allah ciki, Allah zai taimake mu. Ina roƙon Allah ya muna tawfiƙi gaba ɗaya. Allah kuma ya ji kan malam. Wanda suke nan kuma muna roƙon Allah, suke ƙoƙarin karantarwa, Allah ya ba su ikhlasi ya musu tawfiƙi na faɗan daidai. Allah ya kare su daga sharrin maƙiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikenan, ka kashe. Eh.